Allah. Littafin ya sanya shi fasali-fasali daga ɗaya zuwa na bakwai. Don Allah ya biya idan lokaci ya bayar, tun da takardunsa ba masu yawa ba ne, in lokaci ya bayar za mu karanta duka ko bai bayar ba inda ya samu. To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
Amin.
قال الله تعالى.
Allah madaukakin sarki yake faɗa yana cewa:
نعم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Hakika ku al'umma na sallallahu alaihi wasallama, saboda annabin ne na sanya ku al'umma madaidaiciya. Litakunu shuhada ala nasi, don ku zama ku ne shaida akan mutane. Ma'ana ranar alkiyama idan Allah ya tara halitta baki ɗaya, duk annabawa za su zo da al'ummatansu, inda aka ce za a yi sahu guda 41, sahu 40 na al'umma annabi, sahu ɗaya na sauran al'ummatai. To duk al'ummar tun da kan annabi Adam har zuwa kan annabi Isa, da al'ummar da ta zo annabin ta ya zo, sai a yi musu hisabi. To abinda wannan annabin ya dora ku, kun yi ko ba ku yi ba? To idan suka ce sun yi, annabin nasu ya ce ba su yi ba, sai a ce to me shaida? Sai a kira wani daga cikin al'umma annabi, sai a ce shin al'ummar annabi Isa bayan ya tafi sun canja da kan addininsa ko ba su canja ba? Sai a ɗaya daga cikin al'umma annabi da kira sai ya ce ai sun sauka daga kan abin da ya dora su, shi ya dora su akan abu Allah, su kuma sun sauka sun ce shi ne Allah. Sai al'ummar ta su sai su tsalle, to ku ya aka yi kuka sai mu ce ai mu littafin namu komai da ruwanka ne, ya faɗa annabi Isa, ya faɗa annabi shi, ya faɗa annabi Adam a cikin Alƙur'ani, muka cewa ba ku ba annabi Isa ba. To mu al'ummar mu muka samu wannan daraja shine to.
نعم. قال الرازي في قوله تعالى.
Imamu Razi sai yake faɗa a cikin wannan magana ta Ubangiji madaukakin sarki.
نعم. كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Inda dai Allah yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, ku ne mafificiyar al'umma da aka yi a cikin mutane.
أخرجت أي خلقت.
Da aka Allah ya ce ukhrijat ay khuliqat, muka halitta. Ku ne mafi alherin al'umma da muka halitta, ma ba wai fitarwa aka yi ba, halitta tun asali al'umma annabi ita ce ta fi kowace al'umma alheri.
أي صرتم خير أمة لعلكم تأمرون بالمعروف.
Ai kun zama ku ne mafificiyar al'umma saboda kuna umarni da aikin alheri.
نعم. وتنحون عن المنكر.
Kuma kuna hani da abubuwan ƙi.
وتؤمنون بالله.
Kuma kun yi imani da Allah.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi mai tsira da aminci Allah tabbata gare shi yake cewa:
من أمر بالمعروف
wanda ya umarni da aikin alheri
ونهى عن المنكر
kuma ya yi hani ga abin ƙi
كان خليفة الله في أرضه.
ya zama halifan Allah a doron ƙasa.
وخليفة رسوله.
Kuma halifan manzansa a doron ƙasa.
وخليفة كتابه.
Kuma ya zama halifan Alƙur'ani a doron ƙasa. Idan ba al'ummar annabi ba, babu wani mutum ba annabi ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya zama halifansa a doron ƙasa. Annabi Adamu shine Allah ya ce ni zalika khalifatan fil ardi, shi Allah ya sanya halifa a ƙasa. To duk wanda yake a cikin al'umma annabi, inda yana umarni da abun alheri yana hani da abun ƙi, ya zama halifan Allah a doron ƙasa, kuma ya zama halifan annabi, ya zama halifan Alƙur'ani.
نعم. وقدم الأمر بالمعروف.
Abin da yasa aka gabatar da amr bil ma'ruf, umarni da aikin alheri,
لأنه أخف من النهي عن المنكر.
shi ya fi sauƙi akan hani da abin ƙi.
نعم.
Ko da yaushe mutum zai iya umarni da ya aikin alheri, akwai amma wajen hani da abin ƙi akwai abin da kana ji kana gani amma ba za ka iya hanawa ba, saboda wayanda suke yin ba maki sun fi ka tsaurin kai ko sun fi ka ƙarfi ko makamancin haka.
نعم. لأنهم يأمرون بالمعروف وهو الإسلام.
Domin su suna umarni da aikin alheri.
نعم. وينهون عن المنكر وهو الكفر بالسيف.
Na'am, suna umarni da aikin alheri wa huwa al-islamu, shine musulunci. Tun daga lokacin sahabbai har zuwa yanzu al'umma annabi ba su tsaya da kiran mutane zuwa ga musulunci ba.
نعم.
A yanzu haka ana samun mutanen da har yanzu suna da'awa, suna kiran maguzawa ko kafirai zuwa addinin Allah.
نعم.
Wayan haula anil munkari, suna hani da abin ki, wa huwal kufur, shine kafirci, bi sai suna hanawa da takobi.
وغيرهم
Da waninsa na daga munanan ayyuka.
كان ينهى عن المنكر بلسانه.
Daga cikin al'umma annabi akwai wanda yake hani da abin ki da harshensa.
نعم.
Idan ya ga ana abun da ba daidai ba zai ce da Allah ku bari, Allah ya hana ko kuma Allah baya so.
نعم. قال ابن عباس رضي الله عنهما:
Ibn Abbas Allah ya ƙara ta gare shi ya ce,
أعطى الله أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
Ibn Abbas yake cewa aqahu Allah ummatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa Allah ya ba al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwa
تشريفا
Waɗanda suke na ɗaukakawa.
نعم، بقوله قوله تعالى.
Da faɗinsa. Faɗinsa Ubangiji madaukakin sarki.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي صلى عليكم وملائكته.
Huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatu. Ku al'umma annabi, bayan Allah ya ce inna Allah wa mala'ikatu yusalluna 'alan nabi, to huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatu, ku al'umma annabi Allah yana yin salati a gare ku da mala'ikunsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a hadisi, wanda ya salati a gare shi guda ɗaya Allah ne masa 10. To kaga al'umma annabi ita ce ta samu wannan kususiyar wacce wata al'umma ba ta samu ba.
نعم، ثم قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Sannan kuma Ibnu Abbas Allah ya kare da a gare shi ya ce,
أو عندي أشرف من هذا.
Ya ce ai a gare mu akwai abin da ya fi girma akan wannan ma.
قال الله تعالى لموسى عليه السلام.
Yace ai Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi Musa, aminci Allah ya tabbata a gare shi.
لا تخف أنك أنت الأعلى.
Yace la takhaf innaka antal a'la. A lokacin da Annabi Musa ya zo, mutanen Fir'auna suka zo za su gwada sihiri, shi kuma zai gwada mu'jiza. Da suka saki igiya da sanduna suka dinga zama mucizai da kururuwa da waye, da zuciya Annabi Musa ta wannan, sai Allah ya ce masa la takhaf innaka antal a'la, kar ka ji tsoro, kai ne za ka samu nasara a kansu.
نعم. فقال لهذه الأمة.
To mu ma al'umma annabi wannan wala takhaf din da Allah ya ce wa Annabi Musa, sai da ya faɗa mana ya ce
نعم، ولا تحزنوا وأنتم الأعلى.
wa antum al'a'la. Akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi yaƙi da sahabbai, ya zama na abubuwa sun rincaɓe, sai Allah ya turo Jibril, sai aka saukar da wala tahzanu wa antum al'a'la wa antum al'a'la, kada ku razana, kada ku kunci, ku za ku samu nasara, ku ne madaukaka.
نعم. نعم، فقال لإبراهيم عليه السلام.
Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Ibrahim,
واتخذ الله إبراهيم خليلا.
hakika Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalilan, ma'ana badadayi na hannun damansa.
نعم، فقال لهذه الأمة.
Sai Allah subhanahu wataala ya ce al'umman mu kuma
يحبوه ويحبونه.
wa yuhibbunahu. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama suna son Allah kuma Allah yana son su.
وقال لموسى.
Kaga yayi daidai kenan da na hannun daman Allah, ma'ana wanda Allah yake so ya zama na hannun damansa.
نعم.
Su kuma al'umma annabi Allah ya ba su certificate na cewa suna son Allah kuma Allah yana son su.
نعم.
Ma'ana nan bayanan da yake cikin wannan fasalin ana faɗin duk wata aya ta girmamawa da Allah ya gaya wa wani annabi.
نعم.
To sai da Allah ya gaya wa al'ummar annabi makamanciyar wannan aya saboda matsayin annabi.
نعم.
Sai aka ba al'ummarsa dama.
صلى الله عليه وسلم.
Kuma a cikin hadisi an samu hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, yake cewa an malaman cikin al'umma ta kwatankwacin annabawan bani Isra'ila ne.
نعم. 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 وقال لموسى.
Kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa Annabi Musa
وكلم الله موسى تكليما.
cikin Alqur'ani Allah yana cewa wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi zance da Annabi Musa zance na da aka sani wanda ake baki da baki.
نعم. فقال لهذه الأمة.
Mu kuma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mana fazkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku.
نعم، فاذكروني أذكركم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya faɗa a cikin hadisi, idan ɗaya daga cikin al'umma annabi ya ce ya rabbi ya rabbi, idan mutum ya faɗa imanin wahatu sabon yana da ƙudurci imanin wannan Ubangiji da ya kira ba da Allah na sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da ban kan bawan ya tsorata ba, idan bawa ya ce ya rabbi ya rabbi, da sai Allah ya ce masa wani me kake so in ba?
نعم.
To shine fazkuruni azkurkum, ku ambace ni ni ma zan ambace ku.
نعم.
Kana ambata Allah, kana la ilaha illallah, yana bawa na wani ka ambace ni kuma zan ambace ka cikin al'ummar da ta fi wacce ka ambace na ne.
نعم. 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 وقال لعيسى وأيدناه بروح القدس.
Allah ya ce wa Annabi Isa wa ayyadnahu bi ruhil qudus, sai muka karfafe shi da mala'ika Jibril.
نعم. وقال لهذه الأمة.
Ita kuma al'umma Annabi sai Allah subhanahu wataala ya ce mana
وأيدهم بروح منه.
ya karfafe mu da ran da yake da gare shi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
نعم.
Dama can a cikin littafin asalin usul da ba karanta a wancan maulidin an ji asalin hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama daga hasken Allah yake, to ga ruhun minhu kenan.
نعم.
Shi mala'ika, shi Annabi Isa Allah ya karfafe shi da mala'ika Jibril, mu kuma sai Allah ya karfafe mu da Annabi, shine ruhun minhu sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. صلى الله عليه وسلم. وقيل لمحمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallama shi kuma Annabi to nan bayan an gama da sauran annabawa, tunda Annabi yana so a koda yaushe duk inda yake al'ummarsa tana tare da shi, da Allah ya masa wani abu na girmamawa sai ya ƙara yi wa al'ummarsa ya ruɓanya saboda annabin dai.
نعم. نعم. نعم.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Hakika Allah zai ta baka duk abin da kake so har sai ka ce ya isa. A ranar kiyama, ranar mahshar, shine magana ceto.
Na'am.
Allah zai ba annabi ceto, shine wannan muƙamin saltoɗa.
Na'am.
Yawwa.
وقال لأمتي رضي الله عنه.
To shine wala sofa yu'tika rabbuka fatarda, Allah zai ta baka sai ka ce yayi. Su ma al'umma annabi sai Allah subhanahu wataala ya ce musu radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, kuma su ma sun yarda da shi.
Na'am.
Abinda kuma Allah ya bayar har sai sun yarda din daga gare shi.
نعم. ذلك لمن خشي ربه.
Amma fa wannan radiyallahu anhu wa radu anhu, radiyallahu anhu wa radu anhu liman kashiya rabba, ga wanda ya ji tsoron Allah a cikin al'umma annabi, ba ga kowa ba.
نعم.
Kuma masu jin tsoron Allah cikin al'umma annabi su ne masu imani, masu imani kuma su ne masu yawaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam.
صلى الله عليه وسلم. نعم. وقال أيضا:
Kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم على أم هاني.
Wa qala aidan, wannan kuma malaman tarihi ne suka faɗa. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidan Ummu Hani.
فقام عندها.
Sai ya tsaya a gidan.
وضحك في نومة ثلاث مرات.
Na?
وضحك في نومه ثلاث مرات.
Sai ya yi murmushi. To da ya zauna a gidan da yake ƴan uwarsa ce ta Ummu Hani.
نعم.
To da ya zauna a gidan har ya zama da sai ɗan gyangyaɗi haka ya bacci. To yana cikin baccin, tunda shi baccinsa ba irin namu ba ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana bacci duk abin da ake gabatarwa yana sani.
نعم. نعم.
Har yana faɗa da kansa, tanamu aini wala tanamu qalbi.
نعم.
Ido na yana yin bacci amma zuciyata ba ta bacci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce.
نعم.
To a cikin baccin nasa sai ta ga yayi murmushi sau uku.
نعم.
Idan a cikin karatu an ce wata heka, ana nufin ya murmushi.
نعم.
Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kana da hukumu tabassu.
نعم. نعم.
Dariyarsa ta kasance murmushi ce, baya kyakyata dariya.
نعم.
Na'am.
فلما استيقظ سألته.
Falan masta kaza sa'altahu, lokacin da shi sallallahu alaihi wasallama ya farka sai ita Ummu Hani ta tambaye shi.
نعم.
Sai ta tambaye shi akan wannan dariyar da ya murmushi.
فقال: قال لي جبريل:
Sai ya ce mala'ika Jibrilu ne ya ce min,
إن الله تعالى قد وهب لك جميع أمتك.
hakika Ubangiji madaukakin sarki ya yi baiwa gare ka, ya baka ceton al'ummarka.
نعم. فضحكت وسمعت صوت.
Sai na yi murmushi, sai na ji wani sauti ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. فقلت: ما هذا يا جبريل؟
Sai ya ce, ya Jibrilu, wannan sautin kuma da na ji wani sauti ne?
قال: هذا صوت الجنة.
Sai ya ce, wannan sautin da ka ji sautin aljanna ne.
نعم. تقول كل يوم خمس مرات.
Kowace rana tana yin irin wannan sautin sau biyar.
وأشوقاه إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم.
Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum aljanna tana yi sau biyar, tana wa shauqahu ila ummatin nabi sallallahu alaihi wasallama, wayyo shauƙi na ga al'umma na sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tana jiran ranar da ce ga al'umma na sallallahu alaihi wasallama sun shiga aljanna.
نعم. كونها تقول خمس مرات
Wa kauniha taqulu kamsu marrata, abin da yasa ta kasance tana faɗa sau biyar a kowace rana, isharatan ila salawatil khams, ana nuni zuwa duk lokacin sallah, ma'ana a duk sanda za a yi salloli biyar na farilla da ake a wuni, a duk sanda lokacin sallar asuba ya aka yi sallar asuba, sai aljanna ta yi wannan gun tana wa shauqahu la ila ummati nabi sallallahu alaihi wasallam, ina shauƙin zuwan al'umma na sallallahu alaihi wasallam a cikina, saboda yanayin wannan bautar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita.
إشارة إلى الصلاة خمس. نعم.
Ita sallah tana da muhimmanci.
نعم.
Ba shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-salatu imaduddin, sallah ginshiƙin addini.
نعم.
Man hadama ha faqad aqama hadama din, wanda ya rusa sallah ya rusa addini.
نعم. نعم.
Wa man aqama ha faqad aqama din, wanda kuma ya tabbatar da ita kamar ya tabbatar da addini ne, ma'ana ya tsayar da tabbatuwarsa a ita.
نعم.
To abin da yasa sallah ta samu wannan kususiya, ai la ilaha illallah ta fi sallah, saboda ita aka kawo, ita aka yi ta yaƙi yaƙi, duk yaƙin da aka yi ta yi ba a kan sallah aka yi ba, a kan la ilaha illallah aka yi.
نعم. نعم.
To amma la ilaha illallah idan aka riga aka faɗe ta, ta shiga musulunci ce, ba ce man hadama ha faqad hadama dini ba.
نعم.
Abin da yasa sallah ta samu wannan kususiya, ita sallah a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Isra'i, ya gana da Allah subhanahu wataala, ya gaya masa abin da zai gaya masa, ya samu abin da ya samu, sai ya ce Allah subhanahu wataala, na zo muƙamin da al'umma ta ba za su iya zuwa ba, to yanzu ni kuma ina son duk alherin da na samu al'umma ta ta samu. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce to zan baka abin da zaka tafi wa da al'ummarka, idan suka aikata shi za su samu kwatankwacin ganawa da kai da ni. Shine mai kawai da yake cewa almusalli na ji rabbu, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. To ita sallah abin da yasa har ta zama imadidi, Ita ce tsarabar da annabi ya kawo al'ummarsa a lokacin da ya dawo daga Isra'i. Tun da sai da aka Isra'i sannan aka fara sallah, shi yasa ta zama a man hada man aqamaha faqad aqama dina, man hadamaha faqad hadama dina. Shine abin da yake akwai.
وعرضت على الأمم.
Wa uridat ala al-umami.
وعرضت على الأمم.
To wa uridat ala al-umami, aka bujiro a bisa sauran al'ummatai. Wannan ana magana ranar lahira kenan. Wa uridat ala al-umami, aka bujiro da ita a sauran, aka idan aka bujiro da sauran al'ummatai, al'ummar nan sallallahu alaihi wasallama za su zo ranar alkiyama suna da farin sofa ne.
فرأيت أمتي.
Shine yake cewa ya ci ummati yawmal qiyamati burrul muhajirin min asar wudu.
فرأيت أمتي وجوه.
Al'umma ta za su zo ranar alkiyama suna da bigire na alwala. Duk inda mutum yake wankewa a lokacin alwala, to ranar alkiyama idan an tashi duk wannan tsarmakatai na ranar lahira, shi wannan gwada za a dinga gani yana haske wal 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 saboda alwala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alwudu nurun ala nur, ita alwala haske ce akan haske. Ma'ana ko da saboda akwai wanda za a ga mutum saboda sanyi ko a yin alwala ko a riƙe alwala, to in an yi ta ba asara aka yi ba, tana da muhimmanci. Nurun ala nur. Na.
نعم. فرأيت أمتي وجوههم كالقمر ليلة البدر.
To shine za a ga al'umma na sallallahu alaihi wasallama ranar kiyama fuskar su kamar wata ranar cikarsa.
نعم. فقال سعد بن أبي وقاص.
Sa'ad dan Abi Waqas yake cewa wanda yake ɗaya daga cikin wayanda aka yi wa albishir da aljanna.
هل العشرة. نعم. خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace wata rana mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka nuridul madinata, muna nufin Madina, ma'ana za mu je Madina.
نعم. من مكة. نعم. فلما كانوا قريبا.
Falan ma kunna qariban min azurin, lokacin da muka kusa azurin, shi wani bigire ne a tsakanin hanyar tsakanin Makka da Madina. In ka fita daga Makka kafin ka karasa Madina, a wannan bigiren yake azurin. Kamar daga cikin gari a ce za ka ɗan yi nisa ka je mil 9 ko a ce ka je shekara kwatan ƙwace haka.
نعم. نعم. ثم رفع يديه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan bigiren sai ya ɗaga hannunsa sama, ma'ana yana addu'a kenan.
نعم. ودعا ساعة.
Sai ya tsaya tsawon awa ɗaya ya addu'a.
ثم قال ساجدا.
Sannan ya sunkuya ya sujjada.
ثم قام.
Sannan ya ɗaya, sannan ya miƙe.
فرفع يديه.
Sai ya kuma ɗaga hannunsa wada a sa'atin ya addu'a tsawon sa'a ɗaya, sun makarra sajidan, sannan ya kuma yin sujjada, sun maƙama, sannan ya tashi farafa ya dai ya kuma ɗaga hannayensa wada a sa'atin ya addu'a tsawon sa'a ɗaya, sun masajidan, sannan kuma ya sujjada. Fasa Allahu an zalika, sai Sa'ad dan Abi Waqqas ya tambaye shi akan haka, faqala, sai ya ce sa'altu rabbi, na roƙi Ubangiji na, wa shafa'atu ummati, ya bani ceta al'umma ta faɗa ni sulsaha, sai ya bani ɗaya bisa ukunta. Fasajattu shukran li rabbi, sai ne sujjada ta godiya ga Ubangiji na, sun mas'altahu, sannan na ƙara roƙon sa faɗa ni sulsaha, sannan ya ƙara bani kaso na biyu a cikin uku. Fasajattu shukran li rabbi, sai ne sujjada don godiya ga Ubangiji na, sun mas'altahu, na ƙara roƙon sa faɗa ni sulsaha al'aka, sannan ya bani ceton kaso na uku. Fasajattu shukran li rabbi. Rawahu Abu Dawud fil khabar. To a wannan tafiyar da suka tafi shi da shugaba sallallahu alaihi wasallam Sa'ad dan Abi Waqqas, da annabi ya tsaya ya sujjada ya addu'a, shine da yawa sai ke tambayar sa, ya ga ya tsaya addu'a har wajen awa ɗaya yana addu'a kuma yana ɗaga hannu kuma yana sujjada.
خلق.
Shine abin da ya sa annabi sallallahu alaihi wasallama yi wannan addu'a, da ya fita cikin gari, ya fita daga Maka, sai ya tuno fa shine fa gatan Maka, yanzu da baya Maka, Maka ta zama fanko.
نعم.
Sai ya tuna fa wata ran kuma zai intiƙali zuwa Rafiqul A'la.
نعم.
Akwai ran da ba daga Maka zai fita ba, zai gusu ne daga jiki da jikinsa, zai gusu ne daga taka doron ƙasa. To shine saboda tausayinsa don kai ya ban mu fanko a cikin wani hali, shine sai ya tsaya yi wannan addu'a.
نعم.
To da ya addu'a sai Allah ya bashi kaso ɗaya. Shi kuma ka san annabi mai hikima ne.
صلى الله عليه وسلم.
To saboda Allah ya ce masa wala in shakartum la azidannakum, idan kuka roƙe ni zan ƙara muku. Yawa wala in shakartum la azidannakum, idan kuka gode min zan ƙara muku. To da ya bashi kaso ɗaya sai ya tsaya sai ya ce na gode, sai ya ƙara sujjada godiya. Sai Allah ya ƙara bashi kaso na ɗaya, ma sai ya ƙara sujjada godiya.
نعم.
Sai Allah ya ce ya bashi ceton duka al'ummarsa.
نعم. خلق الله تعالى العرش 300 برج.
Abu Dawuda ya rawaito a cikin hadisi ya ce Allah subhanahu wata'ala ya halitta ga al'arshi salasa mi'atu burjin, birni birni guda 300.
كل برج طوله 1000 عام.
Kowane birni tsawon tafiya a cikinsa tafiyar shekara 1000 ce, kuma tafiyar shekara 1000 ba ta wannan kwana 360 ba. Fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, irin lissafin wunin da wuninsa kwatan kwatan 50 shekara 50.
وبين البرج
Shi ne lissafin idan an ce misali shekara ɗaya a lahira, ba ana nufin wannan lissafi na nan ba ne. Irin lissafin da wuni ɗaya na tashi alƙiyama shekara ya fi wani kan 50,000 sana, shekara 50,000 shine wuni ɗaya. To irin wannan lissafin ake nufi.
نعم. وبين البرج والبرج كذلك.
Haka tsakanin wani birnin da wani birnin ma haka ne.
نعم. وخلق بينهم الملائكة كالجن والإنس.
To wa'annan biranen guda 300 da Allah ya halitta, cike da su sai Allah ya halicci wasu halittu kamar mutane kamar aljanu. Idan mutum ya gansu zai gansu kamar nasa a tsakanin haka, su ba mutane ba ne zan kuma ba aljanu ba ne zan.
نعم. يقولون.
A koda yaushe suna cewa:
اللهم اغفر لأسعة أمة سيدنا محمد.
Allahumma ghfir li ussati ummatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka gafara ga masu sabo daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Kawai saboda haka Allah ya halicce su.
نعم.
Shi yasa al'ummar ta mu ta musamman ce, kuma abin da yasa al'ummar mu ta zama ta musamman, annabin mu na musamman ne.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Duka wannan abubuwan da ake faɗi ba wata al'ummar wani annabi da aka yi wa, ba yi wa mutanen Annabi Ibrahim ba, ba yi wa mutanen Annabi Musa ba, ba wani Annabi Isa ba, sai kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ورأيت في النور الطوسي رضي الله عنه.
Wara'aytu fil nuri, na ga wani hadisin a cikin littafin da ake kira Anwar Lutusi, wanda Imam Tusi ya wallafa, radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi.
نعم. أوحي الله تعالى
Ila Shu'aib alaihi salam. Allah madaukakin sarki ya yi wahayi zuwa ga Annabi Shu'aibu, Allah ya kare da gare shi.
نعم.
Ɗan kashe amdin. Can dai, can dai, kashe. Zare soket ɗin.
Wahayi ga Annabi Shu'aibu, Allah ya kare da gare shi.